بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 24 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1433, daidai da 14 ga watan Julai shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 90 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahih Muslim, wallafar al-Imam Abul Husayn Muslim ibn al-Hajjaj, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, muna cikin Kitabul Iman, wato matattarar da al-Imam Muslim ya tattara mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da suka yi magana dangane da imani, da kuma bayani akan wace fassara ce ingantacciya ta kamata a waɗannan hadisai, domin kar a gaza kaiwa abin da ya dace ko kuma kar a zaƙe game da abin da ya cancanta a fassara waɗannan hadisai. Mun yi karatu dangane da babu bayani nuqsanil imani bi naqs at-ta'ati wa bayani itlaqi lafz al-kufr ala ghayr al-kufr billah ka kufr an-ni'mati wal huquqi. Babin da ke bayani akan naƙastuwar imani da naƙastuwar ta'a, ma'ana da gwargwadon yadda ka rage ko ka naƙasa wajen bautawa Allah sai imanin ka ya naƙasa, da kuma bayani akan cewa an ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi amfani da kalmomi na kafirci ga nau'in wasu nau'uka na laifi, da nufin cewa kafircewa ni'ima yake nufi ba kafircewa Allah ba. Ma'ana mutum ne kyautata maka sai ka zo kai butulci, sai a ce kai kafirci, ba ana nufin kayi ridda ba, ana nufin kayi butulci. Ko kuma wani wanda Allah madaukakin sarki ya dora haƙoƙi a kanka game da shi, sai ka zo sai ka ainihin butulce mishi. To duk an ji inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kirayi waɗannan da cewa kafirci ne, amma da nufin ainihin wato butulci. Mun karanta isnadi na ƙarshe, isnadin ainihin wato da Muslim ya samo shi daga Yahya dan Ayyub da Qutayba da Ibn Hujr, ko haka ne? Shine da yake cewa wa haddathana Yahya ibn Ayyub wa Qutaybah wa Ibn Hujr qalu haddathana Isma'il wa huwa ibn Ja'far an Amr ibn Abi Amr an al-Maqburi عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمثل معنى حديث ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. من كرمت wannan ko? To al-Maqburi dake cikin wannan hadisi shine al-Imam Sa'id ibn Abi Sa'id Kaysan. Sa'idu dan baban Sa'idu. To shi baban Sa'id din Abu Sa'id din sunan shi Kaysan. Ina fata an gano. Malamai sun tattauna mas'aloli akan shi. Mas'alar farko suka ce shin wai dan ne al-Maqburi ko uban ne al-Maqburi? Sa'id al-Maqburi, Malam Sa'idu na makabarta, saboda makabartar garin su tana bayan gidan, dan haka sai ake ce mishi Malam Sa'idu na makabarta. Mahaifin shi ma Abu Sa'id mai suna Kaisan, shi ma har yau ana ce mishi al-Maqburi. Shin wane ne daga cikin su haƙiƙanin al-Maqburi din? Malamai sun tattauna wannan mas'ala ƙwarai da gaske. Shi nake dan son kaɗan zan karanto mana wannan mas'alar, ta fi shafan musamman ɗalibai na ilimin hadisi. Malai ya ce tanbihatun al-awwal annahu ikhtalafa fi al-murad bil maqburi ha huna, hal huwa Abu Sa'id al-Maqburi aw ibnuhu Sa'id? Shin dan ne al-Maqburi din ko kuwa? Fa inna kulla wahidin minhuma yuqalu lahu al-maqburi, kowanne ana ce mishi na makabarta. Misali Abubakar Mahmud Gumi, to Dr. Abubakar Mahmud Gumi, to tambayar ita ce waye Gumin? Na farkon ne Gumin uban ko kuwa dan? Don kowanne ana danganta shi zuwa ga Gumi.
Kamar wannan mas'ala ce na kawo muku misali ne, ko kun fahimta jama'a? To sai yake cewa wa in kana al-maqburi fil asl huwa Aba Sa'id, ko da yake asalin mahaifin shine al-maqburi din. فقال الحافظ أبو علي الغساني الجياني عن أبي مسعود الدمشقي هو أبو سعيد المقبري والد سعيد. Wani babban malami masanin ilimin hadisi, masanin tarihi yake cewa gaskiya shi uban ne al-maqburi. قال أبو علي وهذا إنما هو في رواية إسماعيل بن جعفر عن عمرو بن أبي عمرو. وقال أبو الحسن الدارقطني، الإمام الدارقطني كسيتي خالفه سليمان بن بلال فرواه عن عمرو عن سعيد المقبري. قال الدارقطني وقول سليمان بن بلال أصح. قال الشيخ أبو عمرو بن الصلاح رحمه الله رواه أبو نعيم الأصبهاني في كتابه المخرج على صحيح مسلم من وجوه مرضية عن إسماعيل بن جعفر. Wannan ya gama tattauna wannan mas'alar sai ya tsallaka zuwa ga wata mas'alar ta haƙiƙin shine haƙiƙa uban ne al-maqburi, amma sai ɗan kuma wannan nisbar ta bi shi, amma da yake gida ɗaya ne, asalin gidan uban ne, akwai makabarta a bayan gidan. To ɗan da ya tashi ya gaji ilimi ya zauni gidan, shi ma sai ake cewa al-maqburi, amma asali uban ne da wannan alkunya. Kamar yadda Dr. Ahmad Abubakar Gumi ba shi ne Gumin ba, shi kan ɗan Kaduna ne, amma uban ne Gumi. Ko kun fahimta jama'a? Shine garin da aka haife ka nan ne garin ku. Haka duk muka zama zage-zage. Tambihi na farko kenan. التنبيه الثاني قال الإمام الذهبي في التاريخ في ترجمة سعيد المقبري ثقة لكنه اختلط قبل موته ب4 سنين. الإمام الذهبي wani gawurtaccen malami a cikin sanin tarihi yake cewa shi Sa'id al-Maqburi, an fahimta, shi ɗan kenan, yace mutumin kirki ne, sai dai ya rage saura shekara 4 zai rasu, sai ya samu matsala wadda ta rikita mishi haddashi. Wa ma azunnuhu rawa shay'an fil ikhtilaf. Imam Az-Zahabi yace sai dai kuma bana tsammanin ya taɓa ruwaito wani abu a halin da ya samu rudani game da hadda. Walidhalika ihtajja bihi mutlaqan arbab as-sihah. Dan haka su Imam Al-Bukhari da Muslim da sauransu suke kafa hujja da shi kai tsaye. Ma'ana tun farko rayuwar shi har ya zo dab da shekara 4 zai rasu ba shi da matsala game da hadda. Kun san yadda alarammomi ke cewa wani hadda shi tana rawa, haka malaman hadisi ke cewa wani hadda shi tana rawa ta hadisi. To na daga cikin abin da ke kada hadda wani lokacin tsufa, wani lokacin konewar littattafai, na daga ciki wani lokacin rasuwar wani masoyi. To ƙwaƙwalwa sai ta kasa jurewa wannan musiba, sai ta ainihin motsa. To idan ƙwaƙwalwa ta motsa, to duk abin da ke cikin ta sai ya motsa. Allah ya sa ka fahimci wannan. Simple logic ne yanzu da ake da duniyar computer. Hard disk ɗinka yana samun matsala, to Allah ya kiyaye abin da ke cikin hard disk ɗin. To haka kwakwalwarka ita ce hard disk ɗinka. Da zarar ta samu matsala, to duk abin da ke cikin ta ma sai dai kuma wani gyaran Ubangiji. Wa qala fi Siyar A'lam an-Nubala, a cikin Siyar A'lam an-Nubala ko Imam Az-Zahabi cewa qultu wa ma ahsibuhu rawa shay'an fi muddati ikhtilatihi, sai dai bana tsammanin a tsawon wannan shekaru da ya samu wannan rudani ya taɓa ruwaito wani abu. Wa kadhalika la yujadu lahu shay'un munkar, dan haka ba a taɓa samun wata riwaya tashi ko ƙwaya ɗaya wadda malamai ke kyama ba. Wa qala fi Mizan al-i'tidal, a cikin Mizan al-i'tidal yace ma ahsibu anna ahadan akhadha anhu fil ikhtilaf, ban taɓa tsammanin wani ya taɓa riwayar wani hadisi daga wannan malami ba a halin da ya samu wannan matsala. Fa inna ibn Uyayna atahu fara'a lu'abahu tasilu. Al-imam Ibn Uyayna ya je wurin shi zai koyi karatu. A lokacin wannan malamin ya tsufa, ya samu wannan ɗan rikici na ƙwaƙwalwa, sai ya samu yawo na zirarowa daga bakin shi. Me ya faru? Falam yahmil anhu, sai bai karɓi hadisi ko ƙwaya ɗaya daga gare shi ba.
Malaman hadisi komi naka duk ka gama hayane ka kamar ƙwaro ne ya hau kan tafi a haske, duk inda ya juya yana ganin ya gudu. In aka yi haka fa ya sake dawowa sararin duniya. Duk waɗannan malamai da kuke jin ana haddasana wani haddasana wani, sai da suka bi suka bibiye rayuwarsu tsaf. Yasa in kana son zama malamin hadisi, abu na farko sai kayi karatu mai zurfi, sai kayi karatu mai faɗi, sannan sai ya zama kwakwalwarka tana iya riƙewa. Ka ji wani ikon Allah, littattafai ne guda uku al-Imam Zahabi ya rubuta su a cikin shekaru 40. Tarihul Islam mujalladi 80 ne. Sarki ya tabbata ga Allah. Nan da na sa hannu shi zan ɗauko. Ka gan shi. 80 volumes. Kana nan ko shafi guda na aka baka san ana ba da kai kana ci alaba mata malan karatu yayi gashi. Mujalladi 80, 80 volumes. Sannan ya zo ya rubuta littafin Siyar A'lamin Nubala. Ga ta ita ma haka. Gata. Sannan ya zo ya rubuta littafin Al-Mizan, Mizanul I'tidal. Sarki ya tabbata ga Allah. Ka ganta. Waɗannan littattafan, wannan mujalladi 4 ne, ko mai mujalladi 5. Wannan mai mujalladi 5 ne ma, afwan. Waɗannan littattafan a cikin shekaru 40 na rayuwar shi ya rubuta. Kaga a can cikin Tarihul Islam ya yi magana akan wannan malamin. Da ya zo cikin Siyar A'lamin Nubala ya sake yin magana, da ya sake zuwa cikin Mizanul I'tidal ya sake yin magana, amma duk maganganun ma'anarsu ɗaya. Babu kwamfuta a lokacin, babu typewriter, da hannu ne ake ɗaukowa da alƙalami mai tsaga a dangwalo cikin tawada a yarfe a rubuta. Amma ƙarya kake kace ka kama sun yi tufka da warwara, sai abin da ba a rasa saboda aikin ɗan adam. Ina fata an gano. Shi yasa Ibn Hajar da ya taso yana saurayi a duniya ba abin da yake so irin ya zama irin Imam Zahabi. Cewa yake Allah ka sa in yi karatun ilimin tarihi da hadisi da larabci irin Imam Zahabi. Ya je aikin hajji ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha, ya wannan addu'a. Ka san ɗan adam kuma sun ce da gwargwadon rayuwa da gwargwadon ƙarin buri. Da ya kai matsayin da shi da kanshi yanzu ya san yayi karatu ya kai irin na Imam Zahabi, sai ce oh kaga nayi wa kaina, ba cewa na rinka yi Allah ka sa in fi Zahabi. Allahu akbar. Ina fata an gano. قال الجامع عفى الله تعالى عنه: هذه فائدة جليلة لم أظفر بها إلا عن هذا الإمام الذي له اليد الطولى في سير أحوال الرجال. Wannan babban malami namu Muhammad Ali Adam yace kaga wannan fa'idar tun da nake ban taba ainihin samun ta ba sai a wurin wannan babban malami al-Imam Zahabi, wanda Allah ya wa baiwa game da sanin tarihin halayen mutanen hadisi. Malam sai yake cewa wa fahsu marwiyatihim, da kuma ya kware wajen binciken riwayoyinsu. Fatamassak bihi, kai riko da wannan fa'ida, yanfa'uka fi mawatin kafira, za su amfanar da kai a wurare masu yawa. Daga cikin wuraren da za su amfanar da kai, idan aka samu wasu matasa suka taso suka fara karatun hadisi, galibi su a ɗabi'arsu kurakuran malamai sukan ƙoƙarin so su gano. Dan haka sai ka ji wata ran wani ya je ya binciko ya ce wannan Sa'idun al-Maqburi kana mukhtalitan, ya kasance mukhtaliti ne, me yasa Bukhari yake ruwaito hadisai wurin shi? Sai maka wannan tambaya sai ka ce mishi gaskiya ne, amma ikhtilafin ya faru ne daga ƙarshe. To irin su ne ake cewa taghayyara bi akharatin, a ƙarshen rayuwar shi ya samu canji game da haddashi. To sai ka ce mishi amma shi Imam al-Bukhari da sauran malaman da ke ruwaito hadisi wurin shi suna ruwaito hadisi kai tsaye a wurin shi saboda sun san cewa wannan matsala haddar ta faru ne bayan ɗalibai sun gama koyon karatu a wurin shi kaf sun tafi.
In ba haka ba, kowanne ɗan adam ya daɗe a duniya, ƙarshen rayuwar shi yana samun canji, ko a samu takhrisi. Wani in ya manyanta sai ya kasa fitar da harufa daidai, ko dan saboda haƙora sun zube, ko kuma kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa arzalul umur, sai ya koma me? Sai ya koma arzalul umur, ya koma irin shekaru na ƙuruciya. Yaro sai ka ji yana cewa ruwan shanyi, sai ka ji in tsohon shekara kai shekara 80 sai ka ji shi ma yana cewa ruwan shanyi, shine tsamin baki. Dan adam yakan koma haka. Amma kuma wasu Allah madaukakin sarki yana tsare su daga haka gaba ɗaya. Wasu Allah ya saka musu makanta, kamar shi kanshi Imam Az-Zahabi. Imam Az-Zahabi a ƙarshen rayuwar shi sai idan shi ya ɗauke gaba ɗaya, sai daina gani. Ibn Hajar al-Asqalani shi ma sai idan shi ya ɗauke, sai daina gani. Akwai ire-iren waɗannan. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. To malamai dai suka ce dangane da faɗin sunan al-maqburi, ana iya cewa al-maqburi, ba'un ay mata damma, ana kuma iya cewa al-maqbari. Amma wasu malaman sun ce hadda kasra ma ana iya cewa al-maqburi. Ina fata an gane. Amma kuskure ne gaskiya dai a ce al-maqburi din. Gaskiya abin da yake daidai shine al-maqburi ko kuma al-maqbari. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To wannan ainihin riwaya ta Abu Hurairah wadda shi Maqburi ya ruwaito ta, mun bayyana cewa Abu Hurairah kadai ya ruwaito hadisin Abu Hurairah, Muslim kadai ya ruwaito. Sannan mun ji cewa cikin malamai akwai Tirmidhi da Abu Ya'la da Ibn Khuzaimah da Ibn Manda da Abu Nu'aym, su ne suka ruwaito, haka al-Imam At-Tahawi a cikin littafin shi Mushkil al-Athar. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Babu itlaq ism al-kufri ala man taraka as-salah. Babu itlaq ism al-kufri ala man taraka as-salah. Babin da ke bayani faɗin sunan kafirci ga wanda ya bar sallah. Mutum ne ya ƙi yin sallah sai a ce ya kafirce, ko kuma wani kafiri ne saboda baya yin sallah. Ina hukuncin wannan? Za mu tattauna. Ma'anar wannan babin ana so a karantar da kai ne, shin musulmin da ya ƙi yin sallah kafiri ne ko kuwa musulmi? Ba fa cewa ya bar musulunci ba. Wani tashi kai sallah, sai ce a'a. Wani kana sallah ko, sai ce a'a. Ko wani abu makamancin haka. To ka fita musulunci ne? Ce a yana nan a musulmi. To ba za ka yi sallah ba? Sai ce ba zai sallah ba. Sai aka ce to ka zama kafiri. To shin wannan ka zama kafiri me ma'anarta? Haƙiƙani ka zama kafiri, ka yarda daga addinin musulunci, ko kuwa ita ma kafirci ce irin kafirci na kafircewa ni'ima? To za mu zo mu tattauna insha Allah. Al-Imam Muslim ya ce haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Abu Kurayb qala haddathana Abu Muawiya an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idza qara'a ibn Adam as-sajdata fasajada i'tazala ash-shaytan yabki يقول يا ويلاه, وفي رواية أبي كريب يا ويلي. أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة, وأمرت بالسجود فأبيت فلي النار. Muslim ya samu wannan hadisi daga malamin shi al-Imam Abu Bakar ibn Abi Shayba. Cikakken sunan Abu Bakar ibn Abi Shayba shine Abdullahi dan Muhammad dan Abi Shayba. Wato kullum mutane za su rinka jin bayan an ce Abubakar dan Abi Shayba, sai kuma kaji an ce gaskiyar sunan shi kaza. Su Larabawa suna da alkunya wadda ita ke tsayawa matsayin malam wani a wurin mu Hausawa. Balarabi sai kaji ana ce mishi Abubakar, amma Abubakar din ba sunan shi ba ne, alkunyar shi ce. Amma kamar wannan yanzu sunan shi Abdullahi, to baban shi ma ana ce mishi Ibnu Abi Shayba. To me sunan mahaifin nashi? Sunan shi ainihin Muhammad. Don haka Abdullahi dan Muhammad dan Abi Shayba sunan malamin Imam Muslim kenan. Wa Abu Kuraib da kuma al-Imam Abu Kuraib, dukkan su malaman Muslim ne. Shi ko Abu Kuraib sunan shi Muhammad dan Ala al-Hamdani, mutumin Kufa ne. Qala, waɗannan malamai guda biyu suka ce haddasana Abu Muawiya, malam Abu Muawiya karantar da mu hadisi. Abu Muawiya ku sunan shi Muhammad ibn Khazim ad-Darir. Ka gani malami ne amma makaho ne. Inda kaji sun ce ad-Darir to ma'ana wanda yake da ciwon ido, makaho ne.
An al-A'mash, daga al-Imam A'mash. A'mash shi kuma ba sunan shi ba ne, shi kuma sunan shi Sulaimanu dan Mihran. A'mash shi kuma laƙabi ne gare shi, ma'ana malam mai dindimi, saboda baya gani sosai. To rashin gani sosai sai yasa kawai sai suke ce mishi A'mash, kamar yadda ɗaliban su ga kana ɗan gyasawa sai su ce ɗan gurgu, Al-A'raj Abdurrahman kenan. Ko kun fahimta? Duk waɗannan sunaye galibi fa ɗalibai ne suke sa wa malamansu. Me ya kai kanka kana nan kana karantar da su haddar Qur'ani, baka san sunanka a wurin su ba. Na fata an gane. Da gwargwadon yadda suka ga wata ɗabi'a taka, da gwargwadon haka za su sa maka. Yara ne ana karantar da su karatun Alqur'ani, ya cewa falyad'u nadiya sanad'u zabaniya, sai suna cewa falyad'u nadiya sanad'u zabaniya, suna sa shadda zabaniya, sai malai yana cewa zabaniya zabaniya, su kuma suna cewa zabaniya. To aka daɗe wannan wuri ya abin nan ya yi tsauri wannan wurin. Shikenan kafin ka ji shikenan duk gari ya ɗauka malam mai zabbaniya. Har yau wajen shekara 25 da ta wuce sunan shi kenan malam mai zabbaniya. Haka abin yake, ina fata an gano. To wannan ma al-A'mash, al-Imam al-A'mash malami ne, amma asali baya gani sosai, idanuwan shi suna da abin nan, shine al-A'mash, amma sunan shi Sulaiman dan Mihran. An Abi Salih, daga Abu Salih al-Samman. Abu Salih shi ma ba sunan shi ba ne, sunan shi Zakwan as-Samman, mai sai da manja ko man gyada ko man kakidi ko wani dai mai. An Abi Huraira, daga Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi ma sunan shi na gaskiya Abdullahi ko kuma Abdurrahman. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza qara'a Ibnu adama sajadata, idan dan adam ya karanta ayar sujuda, ayoyin sujuda a cikin Alqur'ani guda 15 ne. Za mu zo insha Allah za mu muku darasi na musamman a cikin Sahihu Muslim, za a zo babi sukutun da guda da za a tattauna a kai. Ayoyi ne, wasu wurare ne a cikin Alqur'ani waɗanda da zaran ka karanta sai ka faɗi ka yi sujuda. Misali, waqtarib wasjud waqtarib wasjud waqtarib. Yanzu wannan wurin yana ɗaya daga cikin wuraren sujuda a cikin Alqur'ani. To abin da annabi yake cewa shine idan ɗan adam ya karanta wannan aya fasaja da sai ya sujuda, itazala shaytanu yabki, sai shaydan ya matsa ya jaba baya ya tafi a guje yana kuka, ya kulu shaydan yana cewa ya wailahu, kai can shi ya shiga uku. Wa fi riwayati Abi Kurayb, sai Muslim ya ce a cikin riwayar malami na Abu Kurayb ya waili, sai ya zama shaydan yana cewa ne na shiga uku, kai cona. Wato waccan riwaya ta Abu Muawiya kamar ta zo da ainihin riwaya da ma'ana ne, domin a tsarin ba da labari in kana ba da labarin mugun abu da wani ya faɗa, in ka zo to kakkamai da abin a kanka. Ya wailahu, sai shedan ya tafi yana cewa ya shiga uku. Amma wannan riwayar sai ta zo da bayani kai tsaye cewa ya waili, na shiga uku, kai cona. Umar ibn Adam bisujudi, dan adam an umarce shi da sujuda, fasajada sai yayi sujudar, falahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Wa umirtu bisujudi, ni kuma an umarce ni da sujuda, fa abaitu, sai naki, faliyan nar, wuta ta tabbata gare ni. To a ina za mu iya gane abin da Imam al-Bukhari annan yake so ya faɗa mana? A Imam Muslim, ku duba babu itlaq ism al-kufr ala man taraka as-salah. Sujuda. Aha. Yake bin umarnin. Aha. Ishara ce zuwa ga wannan aya ta Alqur'ani, fa fasaqa an amri rabbih la. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ashe kin yin sujuda, to sujuda lazimin mecece? Sallah.
To kafirci ne. Kaji wajhul istidlal din. Anan yau Imamu Muslim ya kama hanyar malamin shi ne Bukhari. Imamu Muslim yana kafa hujja da hadisai ne karara. Imam Bukhari shi kuma yana kafa hujja da hadisai ne waɗanda ba karara ba, indirectly. To yau ya ɗanɗana hanyar malamin nashi. Allahu akbar. Dama an ba ku manta ba, a farkon karatun littafin nan mun bayyana cewa Imam Muslim ya ta'asirantu da ɗabi'un malamin shi ainihin al-Imam Bukhari, ya ƙaunaci wannan malami nashi fiye da ƙaunar da ya taɓa nuna wa kowa a cikin rayuwa. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan hadisin kamar yadda ka ji shi da wannan lafazin daga Abu Hurairah, Muslim kadai ya ruwaito shi, Bukhari bai ruwaito shi da irin waɗannan lafazan ba. Al-mas'alatu thaniya fi takhrijihi, daga cikin malaman da suka fitar da wannan hadisi banda Imam Muslim akwai Ibn Majah da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban da al-Imam Ahmad da Abu Awana da al-Imam Abu Nu'aym, haka nan al-Imam al-Baghawi a cikin littafin shi Sharh Sunnah. Al-mas'alatu thalitha fi fawaidihi, fa'idojin da wannan hadisi yake ɗauke da shi, waɗanne darussa ne hadisi yake ɗauke da su. Minha bayanu itlaq ism al-kufr ala man taraka as-salah. Wannan hadisi yana nuna ya halatta ga wanda ya bar sallah, ay ya halatta ga wanda, wato ya halatta a ce kafiri ga wanda ya bar sallah. Wanda ya bar sallah ya halatta a ce wani kafiri ne don ya ƙi yin sallah. Ya halatta a ce kafirci ne rashin yin sallah. Wa huwa wajhu irab al-musannif rahimahullahu ta'ala lahu fi kitab al-iman. Kaji dalilin da yasa kenan Muslim ya kawo wannan hadisi, li'annahu yadullu ala maqid al-imani, domin yana nuna kishiyar imani, wa huwa al-kufr, shine kafirci. Kaji dalilin da yasa Muslim ya kawo shi, don ya nuna maka cewa barin yin sallah ko kin yin sallah to kafirci ne. To faɗin cewa wani baya sallah kafiri ne, ko rashin sallah da wani baya yi kafirci ne, wannan dalilin yasa Imam Muslim ya kawo hadisin. ومنها بيان فضل السجود لله تعالى حيث يكون سببا لدخول الجنة. Wannan na bayyana mana ainihin falalar sujuda, a inda ka ji cewa sujuda tana ɗaya daga cikin sabubban shiga aljanna. Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da aka lima mishi wuka, da ya juya ya ga jini na zuba, ya duba ya ga damejin da ta cikin shi, sai ya tabbatar ba zai rayu ba. Sai ce wanda ya kashe ni musulmi ne wanda ya taba sujuda ga Allah sau ɗaya? Sai aka ce mishi eh, sai ce Allah ya kiyaye. Shikenan. In dai wanda ya kashe ni ya taba sujuda gaba, to shike, komai daren dadewa wata ran zai shiga aljanna. Amma in ka mutu baka taba sujuda ko ƙwaya ɗaya ga Allah ba, wannan kan ka daina sa rai a rahama Allah kaf, ko aljanna bata cika ba, ba za ka shiga ba. Ka san akwai sanda direba in ya ga cewa babu fasinja, eh, sai ce to zo ka shiga kai, dama ka zo ka ce baka da kuɗin mota, yana jiran masu kuɗi. To magariba ta yi, 12 dare ta yi, wa za a yi? Sai to zo ka shiga. To kafiri ko aljanna bata cika ba, balle ma ba za ta cika ba, aljanna ba za ta cika ba. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Aljanna rama rama za a zauna, saboda gidan muƙami ne. Duk inda kaga ana matsa mun to akwai tsanani, to babu matsatsi a cikin aljanna. To aljanna ko da ba za ta cika ba, na'am ba za ta cika ba, to kafiri ba zai samu wuri ba. Abin da wannan bayanin yake nufi, sujuda tana da daraja. In har ka taɓa sujuda ga Allah, to ane maka fatan alheri ranar alkiyama. Wa minha bayanu shu'um at-takabbur. Wannan hadisi yana nuna mana bayani dangane da shu'umci, wato hadari na girman kai, wal iba, da kuma kin bin umarni li amrillahi ta'ala, ga umarnin Allah. Girman kai ya jawo wasu jama'a da dama bala'i. To me ake so a nuna maka a nan? Asali girman kai ne ya hana shedan Iblis yin sujuda ga Adam, domin ya san ita sujudar na'am ga Adam ce, amma umarnin wa? Bari mu muku ƙaramin misali. Idan shekara ka 30 a gidanku, kana da ƙane ɗan shekara 3, sai babanka ya ce tattara kayan shi ka wanke. Yanzu ba kayan ƙaninka ne kake Bin umarni ba. Umarnin wa kake bi? Umarnin mahaifinka. Simple logic, abu ne mai saukin a gane. Allah ne ya ce yi sujuda, shikenan. Yanzu ba Adam zai wa sujuda ba, amma sai ya manta da umarnin Allah, sai ya mai da matsalar from the philosophical point of view, sai ya dube ta da falsafa cewa wannan zan yi wa sujuda, ai na fi shi daraja. Ba wannan ba ne abin da ake cewa. Wa ya ce ka yi sujudar? Allah. Idan birgima yake maka kai, dole ka yi. Ko an fahimta, jama'a? To amma girman kai ne. To dukkanin mai girman kai zaka ga yana kallon abubuwa ne da ido na falsafa, wato ba zai kalle su da yadda suke ba, sai kalle su da wani hanya da zai je tawili don ya ce yana da hujja. Yaushe ni da ka halicce ni daga wuta, shi ka halicce shi daga yumɓu? A kiyasin shi Iblis yana ganin wuta ta fi yumɓu, don haka yaushe zaka ce ni in yi mishi sujuda? To kaga da wannan mummunan kiyasin, sai al'amura suka rikice mishi. Tuni malamai suka ce man ja'ala al-babaini baban wahida faqad qasa qiyasan fasida. Abinda Iblis yake nan, ma'ana wannan umarnin Allah ne, Allah ya ce ka yi, amma za ka yi ne gaban bawan Allah akan wani bawan Allah. To sai ya ajiye umarnin Allah, sai ya dubi to ai wannan iri na ne, halitta ne. To ba ta haka ya kamata ya kalli abin ba. Allah ya ce in yi sujuda ga wannan halitta tashi, bari in yi. Yanzu da Allah ya ce ka yi sujuda gaban Ka'aba, ya rage ko ka yi Allah ya karɓa, ko kuma ka ce wannan bakin ɗakin ba za ka yi sujuda ba, shikenan kai ma ka zama irin ta Iblis. Istakbarta wa sirta min al-kafirin, kai ma sai ka zama kafiri. Abinda Iblis yayi kenan. Wannan halittar ko ma dai wace iri ce, Allah ita ya ce kai, kuma umarnin Allah ne. To abinda malam yake cewa, to girman kai yana da shu'umci. Fa innahu sababun li hirmanil janna wa dukhulin nar. Girman kai shine sababi na a haramta wa mutum aljanna, kuma ya zama dole ya shiga wuta. Wa qad akhraja al-musannif rahimahullahu ta'ala min hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin hadisai mafiya hadari jama'a, wato waɗanda suke ɗauke da wani bayani mai hadari, shine wannan hadisi. Manzon Allah ya ce wanda duk yake da girman kai a zuciyar shi daidai da ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Jama'a, kowa ya je dubi kanshi, kaga kana da girman kai. Misali, kana da digiri, zaka iya faskare? Sai ka ɗauka kamar ni mai digiri in yi faskare? Ha haba, kamar ni mai diploma in zama cleaner, in rinka goge motar wani, kamar ni? To kana da girman kai. Wannan na yi mana misalin girman kai ne na zamani kawai wanda mutane su bayyana a cikinsu. To amma annabi ya arrafa girman kai a cikin hadisi da al-Imam ad-Daraqutni ya rawaito sahihi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Gashi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wannan magana, jama'a ku ji, da yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, wanda da yake da girman kai daidai da ƙwayar zarra. Ƙwayar zarra jama'a, ido fa baya iya ganin ta, sai an sa ta under microscope, sai an sa ta ƙarƙashin na'ura da mahangen nesa na bature, sannan ake iya ganin ƙwayar zarra. Ana misalin ƙwayar zarra ne da idda mutum zai iya ganewa. An gari ya waye, rana ta huɗu ta wundonka, sai ka rinka ganin wasu abubuwa haka kamar ƴaƴan rana ko? Sai ya ce maka wannan ne ƙwayar zarra. Ba ita ce ƙwayar zarra ba, ba ita ce ko kaɗan. Ƙwayar zarra ana iya ganinta da ido, ba a iya ganinta. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko?
Qala rajulun, da wani mutum ya ji sai ya ce innar rajula, lallai ar-rajula mutum, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, yakan so rigar shi ta zama kyakkyawa, wa na'aluhu hasana, yakan so ya samu kyakkyawan takalmi. Yanzu wannan ma girman kai ne? Jama'a kun ji wani ya ɗauke ma dukkan musulmin duniya. Yanzu na in samu riga mai kyau, in samu takalmi mai kyau in sanya, wannan ma girman kai ne? Qala, sai annabi ya ce inna Allaha jamilun, ai Allah kyakkyawa ne, yuhibbul jamala, yana son kyau. Al-kibru batrul haqq, abinda ake nufi da girman kai shine kin gaskiya, wa ghamtun nasi, da kuma rena mutane. A gaya maka gaskiya ka kibi, amma kai ka san gaskiya ce. Zaka keɓe mutum, me yasa ka kibi? Ya ce shi din banza har ya isa ya faɗa. A'a, ka yarda gaskiya ce, eh to gaskiya sai daga bakin shi. Da za ka tsaya kan nannage shi sai ga girman kan ya fito karara. Amma dai ka san gaskiya ne abin da yake faɗi, sai ce gaskiya ne, to ba zan gaba din. Shine girman kai. Kowa ya je binciki kanshi. Ka taɓa jin gaskiya kiri da muzu ka ƙita? Sannan wa ghamtun nasi, gare na mutane. Ka ce shi waye, dan gidan waye, muna nan din. Ma'ana abin da yasa ka kaki karɓan maganar saboda kare na shi. To jama'a, mutane da yawa suna da wannan siffar yau. To kayi ƙoƙari ka ga cewa baka daga cikin su. Wa minha anna fihi isharatan ila qawlihi ta qawli Allah azza wa jalla. Wannan hadisin yana nuni ne zuwa ga magana Allah da Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Ba su tarihi, tuno musu lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce wa mala'iku ku yi sujuda ga Adam. Fasajadu, mala'iku sai suka yi sujuda, illa iblisa, iblis ne kadai bai sujuda ba. Aba, yaki, wastakbara, ya girman kai, wa kana min alkafirina, daga nan ya kasance daga cikin kafirai. A wannan ranar ya ridda. Amma da malami ne, masani, mai ibada, zahidi, saboda tsananin ibadar shi sai Allah ya ɗauke shi daga cikin ƴan uwan shi aljanu sai saka shi cikin mala'iku. Amma kaga girman kai a yau ya ja mai tsinuwa, ya ja mishi kuma ya tabbata a cikin kafirci. Tun daga wannan rana duk wata musiba da Adamu da ƴaƴan Adamu suka fada shi ya sabbaba ta. Sakamakon me? Sakamakon girman kai. Wato shi girman kai sharrin shi shine a lokacin da ka yi shi, tasirin shi zai ta bin ka ne, saboda za ka yi ta ƙoƙarin dandanne abin. Misali, ɗazu an faɗa maka gaskiya ka ƙidi, an jima sai ta bayyana, ya rage maka yanzu ka bi ka kai ga nasara, amma kuma za ka ga ka ji kunya, ko kuma ka ƙibi ka samu cikas, amma za ka ci gaba da toroko. To sai ka ga in ka bi ɗin me zai biyo baya? Sai a to ai abin da wannan ya faɗan ne, sai ka abin nan, sai ka ji kaya a shari'a. Har yanzu dai kana da jayayya akan wancan abu. Ko kuma ka ƙibi ka ci gaba da samun matsala. Saboda haka kar ka sake ranar farko kai girman kai, kar ka samu wani lokaci ƙwaya ɗaya kai girman kai, zai ja maka tsawon musiba a tsawon rayuwarka. So da dama wani aka ce mishi wane eh kaza da kai ba daidai ba ne, sai ce a ina sane, eh wani abin nan ne kawai dai zan yi maka bayani. Wai abin da yake jin zafi dan me shi za a yi putting din shi onto corruption, ya za a ce a yi gyara, yayi ba daidai ba. Alkamalu lillahi almutlaq.
قال القاضي عياض رحمه الله: قال المفسرون إنما كان سجود الملائكة لآدم عليه السلام تحية لا عبادة له. Babban malami Alqadi Iyad ya ce malaman tafsiri suka ce sujudar da Allah ya ce mala'iku su wa Adamu fa ba bauta mishi bace, gaisuwa ce gare shi, wa ta'atan lillahi ta'ala, yi wa Allah biyayya ne. Wa qad kana fi ma zikira qablu as-sujud lit-tahiyya mubahan. Alqadi Iyad ya ce domin da a zamanin annabawan da, tun daga kan Annabi Adam, to sujuda wajen gaisuwa ta halalta. Wa qila zalika fi qawlihi ta'ala wa kharru lahu sujjada. Sai ya ce malamai suka kafa hujja da cewa Yusuf lokacin da ya zama katafaren sarki, da iyayen shi da ƴan uwan shi sai suka faɗi suka yi mishi sujuda. Ina ma'ana haka? Shine aini Yusuf, wato ga Yusuf suka yi mishi sujuda. Me yasa suka yi mishi sujuda? Saboda sujuda din wajen gaisuwa ba ibada bace ga wanda aka yi wa ada, amma ta zama gaisuwa ce kadai. Wa qila lillah, wasu kuma malaman ma sai suka ce a'a, ai wannan sujudar ita kanta ga Allah ce. Wal ha'u fi lahu a'ida alaihi ta'ala. Da Allah madaukakin sarki yake cewa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina, ko kuma wa kharru lahu sujjada. Wa kharru lahu sujjada, wasu suka ce ma'anarta suka faɗi suka yi sujuda ga Allah. Allah suka yi sujuda, amma sai sujuda ta zama a gaban Yusuf, kamar yadda Allah kake wa sujuda amma a gaban Ka'aba, ba Ka'aba kake wa sujuda ba, amma Allah ya sanya Ka'aba ta zama ita ce alƙiblar da zaka yi mishi sujuda din. وقيل أمرهم الله تعالى بالسجود لآدم عليه السلام ليظهر فضله عليه. Wasu malamai suka ce abin da yasa Allah madaukakin sarki ya ainihin umarci mala'iku su wa Adamu sujuda domin ya bayyana cewa Adamu ya fi su daraja. Iz zannatil mala'ika alla yafdhuluhum ahadan, saboda mala'iku suna zaton cewa babu wanda ya fi su daraja. Wa qila huwa ma'ana qawlihi ta'ala wa ma kuntum taktumuna. Can da Allah madaukakin sarki ke cewa zai yi wata halitta, sai suka ta kawo cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Haka sake yin wata halitta da za ta yi barna gashi mun maka. Sai Allah ya ce to ai na san abubuwan, inni a'lamu ghaib as-samawati wal ard wa a'lamu qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Ba ita ce ayar da muke tattauna. Wa ma kuntum taktumuna, aqal alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ai na gaya muku na san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa. To abin da suke ɓoyewa ɗin nan wasu malamai suka ce shine asalin abin da aka ambata na cewa suna ganin cewa za a yi wata halitta ne wadda bata kai su daraja ba bayan sun kai kowa. Malik ke cewa zikira hada an Qatada falamma khalaqa Allah ta'ala Adam, to a lokacin da Allah ya halicci Adam, wa a'lama wa 'allamahu asma'a ma lam ya'lamuhu, ya sanar da su sunaye, ya sanar da shi sunayen abin da su ba su sani ba. Bana lahum annahu a'lamu minhum, sai ya bayyana gare su cewa ya fi su ilimi. Falamma amarahum bisujudi lahu, a lokacin da Allah ya ce to ku yi mishi sujuda, bana fadluhu alaihim, shikenan falalar shi ta bayyana. Haka al'amarin yake. Shi yasa ilimi shi kada yake da wannan siffar jama'a. Ilimi ko ba shi da wata alama da ake gani sai shi din. Me nake nufi da wannan magana? Idan an ce musu ku yi wa wannan sujuda kai tsaye, za su ga wannan. To sai Allah ya sanar da shi sunayen abin da su ba sani ba. Sai ya ce su faɗi sunayen waɗannan abubuwa, suka kasa. Sai ya ce Adamu kai karantar da su. Yanzu da ya karantar da su to sun tabbatar ya fi su ilimi.
Amma da farko sun yadda ya fi su, sai da ilimi ya bayyana. Shi yasa kullum muke faɗi, a aqida ta Ahlus sunna babu wata sutura da kake sawa wai dan a gane kai ne malami. Wannan bid'a ce ta yan bid'a. Ko in kai ne malami akwai wasu fakafakai da baka rinka daurawa, waɗanda da an ganka to an san kai malami ne. Wannan ba sunna bace. Shi yasa ustazai ku fahimci wannan. Al'ummar da ka girma cikin su, irin sutura su kake sawa, irin abincin su kake ci, irin rayuwar su kake yi, sai abin da Allah madaukakin sarki ya haramta maka. Amma ba daga ka zama ustazu shikenan irin kayanka daban, irin turarenka daban, irin komi naka daban. Don me? Dan ya nuna liyadulla ala ustaziyatika, dan ya nuna ustazancinka. Ko kuma kai ka zama malami, a kai irin suturarka daban. A'a, me kake so ka sa ni daga irin al'ummar da ka tashi a cikin su? Duk wannan zangayi ne. Ka je ka yi karatu a wurin Larabawa, Larabawa na sa kaya iri kaza, kai ma sai ka ce irin su zaka zo kana sawa. Amma da za a bincike asalin kokon zuciyarka, asali waɗannan kayan su ne ɗanɗanon abin da kake so a rayuwarka, me ya zama ba su ba ne. To amma me yasa kake daurewa kana sawa? Duk rigar da ka sa ta fa baka so, to daurewa kake. To me yasa kake daurewa? Yanzu kuka dubi yan boko da ya zama likita ko ya zama lauya, akwai wasu kaya da dole wai su zai rinka sawa, wai dan an gan shi an san shi dan boko ne, ko shi lauya ne, ko shi likita ne, ko shi accountant ne. Idan ka tambaye shi waɗannan su ne kayan da asali kake so ka sa, zai ce a'a, amma saboda shi lauya ne bari ya sa, saboda shi accountant ne bari ya sa. To kana jin daɗi a jikinka don duk tufafin da baka gamsu da su ba kake sawa, ko tafiya baka jin daɗin ta. To dubi waccan da za ta sanya rabin yadi a matsayin siket tana tafiya, za ka ga cewa da ƙyar take tafiya. Dubi lokacin da za ta sanya takalmi heel, high heel, da ƙyar take tafiya. Akwai inda in ta je sai ta tsaya ta yi studies tukuna, ya za ta tattaka wurin ta wuce. Amma da ta sa irin takalmin da ya dace da ita wanda take so, da ba ta haka ba. To kusan wannan, domin abin da yake faruwa galibi ɗaliban Ahlus sunna, saboda ƙarancin malaman sunna a cikin su, sai suna ta'asirantuwa da al'adun wasu waɗanda ba manhajin Ahlus sunna suke bi ba. Don haka sai zama ustazai suna da wasu irin sutura nasu, wai hatta turare ustazu yana da, wai ustazai suna da wani irin turare nasu. Wannan ba addini ba ne sam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi a cikin Laraba mutanen Makka, komai irin nasu yake yi sai abin da Allah madaukakin sarki ya haramta mishi. Wannan shi zai sa ka rayu lafiya, ka zauna kuma cikin sukuni. To ga tafi makaranta Saudi Arabia, yan Saudi Arabia ga farar riga suke sawa da rawani da makawiya. Ba sunna ba ne ka sanya wannan, sai in kana so, halal ne kawai. Ka je ƙasar Masar, su kuma malaman su coat suke sa da jacket, su aske gemu, su sa takalmi James Brown. Ba sunna ba ne, sai ka sa irin kayan garin ku kai kuma. To amma sai ga dan boko ya dawo daga Ingila, shikenan da ya dawo da coat, wai ai shi yanzu bakin bature sunan shi, dan haka ba sauran ya sa doguwar riga. In ma yasa sai kaga yana tattare ta, wai bai iya tafiya da ita ba, yana sanya ta haka kamar mai jego da tebari. Duk shegantaka ce wannan tsakanin yan boko da yan Arabiya. Wallahi ka sani da cewa babu alaka tsakanin ka je kayi karatu a wurin mutane dole sai sun juya al'adunka. Akwai littafi yana nan muna sauke shi akan kwamfuta, za mu watsa shi akan intanet insha Allah ta'ala. Yana magana the crisis of the Western civilization, irin matsalolin da ke tattare ga al'adu da tunani na Turawa. Wannan littafin yana da kyau, in mun kammala shi, in Allah madaukakin sarki ya nufa, za a sake buga shi, sannan za mu saka shi akan intanet, wanda yake so ya je ya kwafe shi. Abinda malamin yake cewa, Dr. Muhammad Hul yake cewa, shin wai dole ne in naje na yi karatun boko, dole ne abinci na da sutura da komi nawa dole sai ya zama irin na Turawa?
Sai ce a duk duniya babu waɗanda suke fama da social problems irin Turawa, matsaloli na rayuwa, matsaloli na tarbiyya. To mutanen da suka je suka ɗauko rayuwar Turawa kaf suka zo suka kawo gidansu, idan ka shiga cikin gidansu sai ka ga matsalolin da suke cikin gidajen Turawa irin su ne a cikin gidajensu. Za ga 'ya'yan Turawa ba su da kunya. Uban shi zai magana zai ce, "Dad, I'm sorry, but you are telling lies." Ce, "Baba, ka yi haƙuri, amma fa ƙarya kake." Uban naka? Eh, wai shi yayi boko, dan haka yana bin al'adu ne na Turawa. To wajibi ne mu lura da waɗannan abubuwan. Wannan wata gaba ce da ta zama a samu a tattauna ire-iren wannan abin dan jama'a su tsaya da kyau su lura. Na kawo ta ne don ka gane lokacin da mala'iku suka ga Adam, ba daga ganin shi suka gane ya fi su ba, sai da ya karatu tukuna sai suka gane yana da ilimi. Yanzu a ƙasar Hausa da ka shigo akwai mutumin da da ka gan shi zaka ce ala gafata malam, saboda ya sa malum malum guda biyar, ya kawo alkyabba guda uku ya sa, ya kawo bandar 30 ya ɗaura aka. Kaga an samu matsala, kayan wajen mutum 60 shi kadai ya sa. Allah ya kyauta. To malamai dai sun tattauna dangane da mas'ala ta ainihin sujudan nan, musamman ga ainihin Annabi Adam alaihi salatu wassalam wadda ainihin yayi. Dan haka za mu tsaya a tattake wuri akan wannan mas'alar. Yace waqtulifa aidan hal kana dhalika as-sujud khassan bi Adam alayhi salam fala yajuzu as-sujud li ghayrihi min jami' al-alam illa lillah, aw kana ja'izan ba'dahu ila zaman Yaqub. Shin wannan sujuda da mala'iku Allah ya ce su wa Adam ta tsaya akan Adam ne ko kuwa ya halatta daga baya wani yayi wa wani ainihin wato sujuda har zuwa zamanin Annabi Yaqub? Bi qawlihi ta'ala, inda Allah madaukakin sarki ce wa rafa abawaihi 'ala al'arshi wa kharru lahu sujada. Annabi Yusuf ya ainihin yi ƙoƙarin ya dago iyayen shi ya hayo da su gadon sarauta, su kuma sai suka faɗi da uwar da uban da ainihin ɗan uwan shi duk sai suka mishi sujuda. Fakana akhira ma ubiha min as-sujudi lil makhluqina. Shin wannan ita ce sujuda ta ƙarshe wadda aka halattawa halittu, cewa daga kan wannan sujudar da Annabi Yaqub da shi da matar shi da ƴaƴan shi suka yi wa ɗansu Yusuf, daga kanta bai halatta wani ya sake ba? Malamai sun tattauna. Wallazi alaihi al-aksar, magana da mafi yawancin malamai suke akai, annahu kana mubahan ila asr Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yin sujuda ga wani ya halatta duk cikin zamanin annabawa, ya halatta har zuwa zamanin Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawuda, sai da aka zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ne. Wa anna ashabahu qalu lahu hina sajadat lahu ash-shajara wal jamal. Wata rana sai aka samu wata bishiya ta zo ta sujuda gaban Annabi, aka samu wani raƙumi ya zo ya sujuda gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai sahabbai suka ce nahnu aula bis sujudi laka min ash-shajarati wal jamal ash-sharij. Ai mu muka fi dacewa ne maka sujuda fiye da bishiya, fiye da raƙumi wanda ya gudo daga mai gidan shi. Raƙumi ne fatake sun sauke kaya, sai ji mai gidan shi yana hira kafin a baro gida cewa uwar gida ki samu katuwar tukunya ki gyara, idan na dawo za a yanka raƙumin nan saboda yanzu ba shi da kazar-kazar ya tsufa. Da aka zo aka sauke kaya ana hutawa, raƙumi da ya hangi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama sai gane shi, sai ya sheko a guje yana zuwa sai sujuda a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya kawo kuka, shine manzo Allah ya miƙe ya ce cikin kuwa mai raƙumin nan? Dattijo ya ce shine. Yace raƙumin ka ya kawo kuka ga abin da kace. Haka ne? Yace haka ne. Sai ya ce to a yafe mishi, nan koma gida a saka shi cikin raƙuma ya rinka kiwo kawai. Faqala lahum, Sai annabi ya ce da su la yanbaghi an yusjada li ahadin illa lillahi rabbil alamin, bai halatta a yi sujuda ga wani ba sai ga Allah ubangijin halittu. Kenan wannan sujuda da raƙumi da bishiya ta yi, su ba mukallafai ba ne, shari'a ba ta hau kan raƙumi ba, shari'a ba ta hau kan bishiya ba, amma kai sahabi kai bai halatta ba. Sai annabi ya ce a'a, bai halatta ba. Jama'a kun ji, annabi bai yadda ya mishi sujuda ba. Wa Ibn Majah fi sunanihi wal Busti fi sahihihi an Abdullah ibn Abi Awfa. Al-Imam Ibn Majah da al-Imam Ibn Hibban sun ruwaito daga sahabi Abdullah dan Abi Awfa radiyallahu anhu qala lamma qadima Mu'adh min ash-Sham, yayin da Mu'adh ya dawo daga Sham, annabi ya aike shi a matsayin malami kuma mai mulki, sole administrator, ya je ya riƙe mutane ya musu mulki ya karantar da su addini. To da ya dawo sajada lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana bawa sai faɗi ya sujuda ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qala, sai annabi ya ce ma hadha ya Mu'az, me kenan kuma ya kai Mu'az? Qala, Mu'az ya ce ataitu ash-Sham, naje ƙasar Syria, fawafaqtuhum yasjuduna li asaqifatihim, sai na ga suna ainihin wato yin sujuda ga gwarazansu, wa batariqatihim, da kuma waɗanda suke sadaukai, wato manya-manyan heroes, waɗanda suke warriors masu iya yaƙi. Fawajidtu fi nafsi, ni ko sai ne alƙawari a kaina, an nafa'ala zalika bika, mu ma mi maka haka, kai ne gwarzanmu. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fala taf'alu, kar ku aikata haka, fa inni law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghayri Allah la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani yayi wa wani wanda ba Allah ba sujuda, to da mace ne umarni ta yi wa mijinta sujuda. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da Allah wanda ran Muhammadu yake a hannun shi, la tu'di imra'atun haqqa rabbiha, la tu'addi al-mar'atu haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Mace duk da bata idar da haƙƙin mijinta ba, manzo Allah ya ce wallahi bata idar da haƙƙin Allah ba. Annabi yana shimfiɗa ne dangane da nuna darajar da miji yake da shi. Amma duk da wannan daraja wadda har ta kai duk sallarki, duk azuminki, duk karatun qur'aninki, duk zikirinki, duk addu'arki, duk qiyamul lailinki, amma ba kya baiwa mijinki haƙƙin shi, to wancan haƙƙin da kika baiwa Allah bai yi ba. Ka duba darajar da miji yake da shi ko? Ma'ana yanzu Allah madaukakin sarki ba zai karɓi darajojin da matar aure take bashi ba matuƙar bata baiwa mijinta darajojin da ya dace ba. Amma duk da wannan daraja, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa da zai umarci wani wa wani sujuda wanda ba Allah ba, da wannan matar ya umarna. Amma kaga bai taba umarnin mace ta wa mijinta sujuda ba duk da girman daraja. Jama'a kun fahimta? Walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatab lam tamna'ahu. Manzo Allah yake da miji da mata suna tafe akan raƙumi ko akan doki, tana bayan shi, sai ya ce ta juyo ya sadu da ita, to bai halatta ta hana shi ba. Kar ta ce a'a, kar ta ce sai an sauka, ta ce to in ya so a san yadda za a yi kuma. Ma'ana yana goyo da ita a roba roba, ya goyo matar shi akan babur, sai ya ce yana so ya sadu da ita, kar ta ce a'a, sai ta ce to. Lafz Ibn Majah, wannan hadisi al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi, hadisi ne sahihi. قال القرطبي، قرطبي يتي القطب، ومعنى القطب أن العرب يعز عندهم وجود كرسي للولادة فيحملون نساءهم على القطب عند الولادة. قال باين da Qurtubi ya gama fassara al-qatb, al-qatb shine ainihin mace wadda aka dan samu mata yar kujera dan sirdi haka aka dora mata a bayan raƙumi. Da ya gama wannan fassara sai ya ce wa hadha sujudul manhiyu anhu, kaga wannan sujuda wadda aka hana. Jama'a yanzu fa wannan al-Imam al-Qurtubi yake wannan magana shekara 800 da ta gabata a cikin tafsirin shi Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, Wannan magana tana nan a cikin mujalladi na 1 shafi na 293 zuwa 294. Yace wannan sujudar da aka hana qad ittakhadahu juhalul mutasawwifa 'adatan fi sama'ihim, jahilan sufaye sun ɗauke ta ta zama al'ada a wuraren zikirorinsu da wuraren da suke mandiri da wuraren da suke yin abubuwansu na ibadoji. Wa inda dukhulihim ala mashayikhihim, haka kuma sun ɗauke ta ta zama al'ada a yayin da suke shiga wurin shehunnansu, wastighfarihim, da kuma wuraren istighfarorinsu. Fawara alwahida minhum, sai ainihin kaga wani daga cikin su idza akhadahu alhal bi za'mihi yasjudu lil aqdam, idan zikiri ya zikiri ya shiga cikin muwajada, sai kawai sai kaga ya koma yana sujuda ga ainihin wato kafar malamin shi. Ko kun fahimta jama'a? Li jahalihi, ba dan komai yake haka ba sai dan jahilcin shi. Sawa'un akana lil qibla am ghayriha, shin wannan sujuda ta yi daidai da alqibla ko ba ta daidai ba? Jahalatan minhu, yana yin haka ne saboda jahilcin da yayi cewa ba a sujuda ga wani. Wa dalla sa'yuhum, ya ce wannan irin aiki nasu ya ɓaci. Wa khaba amaluhum, sannan kuma wannan aiki tababbe ne. Intaha kalamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Kaji maganar Qurtubi. Dan haka ba a sujuda ga wani. Idan ya zan al-Imam al-Qurtubi ya wannan magana yau shekara 800 da ta wuce, yana cewa jahilan sufaye suke yi haka, a yau jahilan Ahlus sunna suke yi. Sai zama wai saboda girmama malamin Ahlus sunna, wai ba za a yi hannu da malamin Ahlus sunna ba idan ana ganin girman shi. An shiga falo da Allah ba su buge bugen can ko ba nan ba ne. Allah kyauta. Saboda irin wannan jahilcin jama'a, wai ka shiga falon malamin Ahlus sunna, ha, sai maka tayin kujera, wai tunda shi yana zaune akan kujera, wai kai sai ka zauna a carpet. Duk abin da ya kai Ahlus sunna game da wannan shine zargin da suka koma su ne masu da'awa irin mu cewa muna da zafi. Wallahi game da tauhidi babu sassauci. Game da mu'amalantar mutane ne ake sassauci, amma wajen mu'amala Allah ba a sassauci wallahi. Malami ne ya ce bismillah bismillah ku shigo, hawai ba za ku zauna akan ainihin kujera ba tunda shi yana zaune akan kujera. A ya ce maka matso ka zauna, wai sai ka koma kana wani jijjiga kana wani haka. Duk waɗannan abubuwan sun faru ne sakamakon wannan irin bidiyoyi. Ko an fahimta jama'a? Wai kuma in aka tashi sai zama hujjar da waɗancan ɗin suke kuma irin ta za ku kawo, wai to dole ne a girmama malami. Na'am, dole ne a girmama malami. Amma me ta'arifin girmama, me ma'anar girmamawa? A an zo wurin walima ne, an sa abinci, shikenan ba za a haɗu da malami a ci ba. Sai a bar mishi tarin abincin mutum 10 shi kare a faranti, wai saboda shi malami ne, a zo a haɗu a ci mana gaba ɗaya. Saboda haka ku kanku Ahlus sunna wallahi sai kun faɗaka. Dan haka dole ne ku ba da muhimmanci game da karatun tauhidi. Na ɗaya kenan. Na biyu, wallahi duk wani sassauci to banda mas'alar tauhidi. Mas'alar tauhidi babu sassauci a kanta. To kuma mas'alar da muke karatu yanzu muna cikin kitabul iman ne. Ana bayyana menene imani, menene ke warware imani. Shi yasa kun ga da muka zo karatu cikin littafin kitabul kaba'ir, babi mafi girma da muka tsaya muka tattauna shine babin shirka. Muka kawo nau'ukan shirka waɗanda waɗannan nau'ukan idan ɗan adam ya yi su ayyuka suke ɓaci. Sai da muka kawo irin wannan. Wai kullum dole ka aske kanka, kanka ya zama tal. Me yasa? Saboda wai malam ba zai yiwu malamin kana da suma kai kana da suma ba. Wai kai tarayya da malamin ka a wajen aje suma.
An fahimci wannan da kyau, jama'a? To jama'a, sai ku lura da wannan. Na'am, an kai wani lokaci da wasu mutane suka zo suna da'awa da sunan Ahlus Sunna a Najeriya, sun zubarwa da malamai daraja. Amma kuma ba daidai ba ne in an zubar da malamai daraja, in aka tashi a ɗaga darajar su kuma darajar ta wuce ka'ida. Kullum gwagwarmayar da muke kenan, daidai ruwa daidai kurji, daidai gari daidai sanwa. Ma'ana, kar a girmama malami ya wuce abin da ya kamata, sannan ka a wulaƙanta malami. Dole ne malami a bashi darajar shi da gwargwadon abin da ya dace a bashi. Amma sujuda ga malami, ko malami ya miƙa maka hannu, shi ya miƙo maka hannun, wai kai kuma wai sai ka ƙi miƙa mishi. Mutane suna yin haka, ba daidai ba ne. Kuma wasu malaman da kansu ɗin wai suna miƙo maka hannun ne don dai wai su su bayyana su ba su da girman kai, amma lokacin da zaka miƙa musu hannun ku gaisa sai su ji zafi. Wai dama sun miƙo maka ne tayin marowaci ne. Marowaci ne zai ci abinci sai ce, "To jama'a, mu dai mun fara cin abinci." Shi dai ba zai ce maka bismillah ba, wato to mu dai mun fara cin abinci jama'a. Kar a ce bai yi tayi ba, amma kuma ba so yake ka zo ka ci ba. To tun da bai so ka ci ba, zai kalmar da za ta buɗe maka ƙofa ba. To wai da ya miƙa maka hannun haka, yana nufin ne in ya miƙa maka to kai kuma ka lauye ƙasa. Sai je ce ka a yaron arziki ne wannan, ya san girman manya. Amma hadisi sahihi cikin Sunan Tirmidhi yana nuna cewa idan mutane biyu musulmi suka haɗu suka ainihin gaisa hannu da hannu, zunubansu sai su kakkaɓe kamar yadda busasshiyar bishiya take kakkaɓar da ganyenta. Saboda haka Ahlus Sunna, ku tashi da ilimi, ku yi ilimi, sannan ku yi aikin da ilimi. Amma duk wasu abubuwa ku rinka taka tsantsan, kar ku ji tsoron zargi, ku daina jin tsoron zargi. Wallahi tallahi, ku tsaya ma gaskiya kawai. Bana kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Amma jama'a, durƙuso, sujuda, lissinawa, lankwasa wuya, wallahi duk wannan ba musulunci ba ne. Kuma mutum wallahi tun daga limamin Arafa har ladanin Arafa, karewar sallah kenan wajen limanci. Sannan tun daga sarkin musulmi har khalifan musulunci, karewa ke da wajen shugabanci a musulunci. Wallahi kowane ne in ya zo za a yi hannu ya hannu, saboda sahabbai suna hannu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Abdullah dan Mas'udin ya ce, yake cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tashahhuda wa kaffi baina kaffaihi. Manzon Allah ya koya min tahiya a halin hannuna yana cikin hannayen shi, wato ya rungume kamar da ake rungume da gaisuwa. Abdullah dan Mas'udin almajirin Annabi ne, amma gashi Annabi yana hannu da shi, yana karantar da shi. To asalin abin da ya faru shine mutane sun ɗauka bin sunna siyasa ce. Don haka in ka je ka shiga ƙungiya kaza, kana zuwa masallaci kaza sallah, shikenan ka zama Ahlus Sunna. A'a, bin sunna ilimi ne, aiki ne da ilimi, shine asalin bin sunna din. Amma ba wai shiga wata ƙungiya ba, ba wai subscribing imaninka da kanka da wani masallaci ba. A ƙarƙashin haka sai ga ire-iren waɗannan mutanen duk abin da ya shafi ilimi da aiki da ilimi ba sa yi. To da zaran an zo an ce ga abin da ilimi ya ce, sai ce waɗannan masu zafin addini ne. Su abin da suke so kawai dai tunda kana zuwa masallaci kaza kai Ahlus Sunna ne, kana cikin ƙungiya kaza ana ganin ka tare da zuwa ne kai Ahlus Sunna ne, yaya ayyukanka suke, yaya kaza, wannan ba shi ake dubawa ba. Wallahi tallahi wannan yaudarar kai ce. ومنها ما قاله النووي رحمه الله تعالى: مقصود مسلم رحمه الله تعالى بذكر هذين الحديثين، يعني حديث أبي هريرة رضي الله عنه هذا وحديث جابر بعده هنا، أن من الأفعال ما تركه يوجب الكفر، إما حقيقة وإما تسمية. إمام النووي يتي akwai hadisi guda ɗaya dai tukuna wanda yake Imam Muslim zai sake kawo mana bayan wannan hadisin Jabir. To sai Imam Nawawi ya hada waɗannan hadisai, ya ce abin da yasa Muslim ya kawo waɗannan hadisai guda biyu, yana son ya nuni ne akan cewa anna min al-af'ali ma tarkuhu yujibul kufr. Daga cikin ayyukan musulunci akwai abin da in ka ƙi shi shikenan ka kafirta, kamar sallah. Sallah aiki ne a musulunci, in ka barta ka Abin nan ka zama kafiri. Sai ce in ma haƙiƙa, sai dai kuma kafircin ko ya zama kafirci na haƙiƙa, in ka daina sallah ka zama kafiri irin Fir'auna, wa in ma tasmiyatan, ko kuma ya zama suna ne kawai na a ce maka kafiri dan a munana maka kamar yadda ka munana, amma a haƙiƙanin al'amari za a ce kana nan a musulmi lalatacce. Za mu dawo mu tattauna wannan mas'ala insha Allah. Sai ce fa amma kufru Iblis bi sababi sujud fa ma'khuzun min qawli Allah ta'ala wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirin. Ya aka Iblis ya zama kafiri? Yace abin da yasa ya zama kafiri dai saboda ya ƙi yin sujuda. Sai ka wannan aya da muke tattaunawa. Qala al-jumhur, abin da malamai masana mafi yawa suka ce ma'anahu wa kana fi ilmi Allah ta'ala min al-kafirin. Dama Allah ya san cewa Iblis kafiri ne, amma kafircin bai bayyana ba sai wannan ranar. Shine wa kana min al-kafirina, dama can ya kasance daga cikin kafirai a wurin Allah. Shi Allah ya san haka, amma a wurin halittu a da ana kallon shi malami ne mai ibada, yana cikin mala'iku. Ana son a fassara maka wakana dama, me ya kawo dama? Sai dan Allah a cikin ilimin shi shi can ya san cewa kafiri ne, amma jama'a bai bayyana gare su ba sai yanzu, saboda Allah yana da sunna na bayyana komai da lokacin shi. Haka suka ce God's time is the best. Allah ya taimaka. Sai malam yake cewa ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Dan gidan Annabi Nuhu, uban yayi mai wa'azi, yayi mai wa'azi, yana cikin yi mishi wa'azi, sai kawai kumfa ta teku sai ta dago haka, sai ta sha makance tsakaninsu. Sai Allah ya ce fakana minal mughraqina, dama yana daga cikin dilmiyayyu. Wato dama Allah ya san wannan dan hallaka zai yi, amma lokacin hallakan ne bai bayyana ga uban ba, sai uban yake ganin zai ji wa'azi, amma dama Allah ya kaddara zai hallaka haka. An gane? Wa amma tarikus sala, to ga babbar mas'ala dangane da mutumin da yake yin sallah. Fa in kana munkiran liwujubiha fa huwa kafirun bi ijma'il muslimin kharijun min millati al-islam. Mutumin da yake yin sallah ya ce kuma ƙarya ce sallah, to wannan kafiri ne, duk musulmi sun haɗu akan haka, kuma ya fita daga addinin musulunci, illa an yakuna qariba ahadin bil islam. Kun je da malamai ke magana, sai dai bai daɗe da musulunta ba. Jiya ya musulunta, sai ka ce mishi wane eh tashi mu tafi sallar juma'a, jiya Alhamis sai juma'a, sai tashi mu tafi sallar juma'a, sai ce dan me bar office ɗin nan tafi wata sallar juma'a? Ba dole ne in yi sallar juma'a ba. Yace ba dole ba ne, ya ce ba dole ba ne, ina ruwa na da sallar juma'a, ka tafi ka je kai sallar ka karbu da ni. To zaka duba wanda iri ne. Jiya musulunta, shekaran jiya musulunta, to tafi sallar kai, in ka dawo ka san hanyar da zaka bi ka fahimtar da shi. Malamai kullum suna duba wannan, idan musulmi ya aikata wani abu na kafirci sai a duba yaya yake a musulunci. A cikin littafin Kaba'ir, Imam Zahabi ya ce idan musulmi ya tsafi to ya zama kafiri, sai dai in bai daɗe da musulunta ba, ko kuma musulmi ne amma yake fama da jahilci na rayuwa a tsakanin mutanen da suke kafirai ne. To kun fahimta jama'a, na ba ku labarin wata baiwa Allah da ta musulunta. Bayan ta musulunta sai suka bi suka tsafe ta daga churches din. Da suka tsafe ta shikenan sai kuma ta tafi wurin ƴan bori musulmi. Kaga a wurin ta ta ga musulmi da hanyar da suke bi suna magani. Sai ta tafi. Aka je aka yi ta mata girka. To girka kafirci ce, bori kafirci ne. Sai aka je aka yi ta mata. Muka je muka same ta duk ga kayan yan bori nan, da ranar Alhamis ga irin zanin da za ta daura, Laraba ga irin wanda za ta daura, ga agwagwa jikin rijiya, ga kaza can fara, ga butsa can, haka duk an sa ta ta daure. To akwai wani ustazu lokacin zai fara cewa ai wannan ɗin ce a'a, sai na ce waɗannan abubuwa a kwashe su a fita da su. Sai ta ce magunguna ne wallahi, tunda kaga ba zan je wurin waɗannan mutane ba tunda na gane ba musulmi ba ne. Wato sai ta tafi wurin musulmi yan bori kuma. Bata san su ma ƴan uwan ɗayan ne, abokan tafiyar ɗayan ba, ba su da bambanci. To kaga ba za ka kafirta ta ba cewa ta yi bori ta yi tsafi, saboda hiya Hadithatul ahad bil islam, bata daɗe da shiga musulunci ba. To dole ka rinka lura da irin waɗannan abubuwa. Ba wai kai kawai daga musulmi yayi abu ka ce kwatsam kafiri ne. Dole ne a dubi wannan. Musulmi ya ƙi sallah, ya ce kuma sallah ba dole bace, to ya kafirta sai dai in bai daɗe da shiga musulunci ba. Walam yukhalit almuslimina muddatan yablughu fiha wujub as-salati alaiha. Wato bai zauna da musulmi zaman da yake za a ce ya kai a ce wannan musulmi to gaskiya saboda Allah ya san hukunce-hukuncen sallah saboda zaman shi cikin musulmi ba. Bari ka ji wani abin mamaki, akwai wanda ba musulmi ba saboda zaman shi da musulmi ko ya san hukunce-hukunce, ya san abubuwan musulmi da yawa. Dan haka sai mai askari ya ce idan da zai zo wurin ku musulmi ya ce na musulunta, sai aka ce a ka musulunta kai din kana kafiri, to ya kai ka musulunta? Sai ce na faɗi la ilaha illallah, na ji abin da kuke faɗe ke. Sai a ce to je ka kai wanka, sai ce ya je ya wanka. Sai aka ce aka ya ce kullum ina jin wa'azin ku ai na iya. Shikenan ba wani abu. Headmaster mu Reverend Father ne, amma shekara 40 da ta wuce ya iya Fatiha, ya iya salati 10 ga Annabi, ya yi qul huwallahu da falaki da nasi. Saboda mai duk inda musulmi za su daura aure zai tafi, zai sa babban riga da ya ciki da wando, ya kafa hular shi ya zauna, ka ce ɗaya daga cikin limamai ne, ashe na arna ne. Garin haka biyu ya haddace. Don haka da aka fara gunaguni ƴaƴan musulmi kaza kaza a makaranta, shikenan sai ya ware su. Mu kenan in aka ware su a sai ka ji ya ce a'udhu billahi minash shaita, sai mu ɗauka. Me yasa ya aka saboda zama cikin musulmi? To akwai irin wannan. Yanzu a nan wajen ƙasar Giwa akwai wani hakimi yana nan, ko da ban sani ba gaskiya wannan magana ya ko ya mutu, don ko a lokacin ya kai shekara 70 da wani abu. Hakimi ne, ai dagaci, kuma pasto ne, ba ma guje. Idan aka yi musu haihuwa ranar 7 sai a zauna suna, shine limamin sunan. Sai ka ji ya ce Fatiha salati 10 ga Annabi, Fatiha da salati fati, kul huwallahu kafa 3, falaki da nasi, sai a shafa. To sunan yaro Jacob. Ko kun fahimta jama'a? Saboda ba ma guje ne, ma'ana Bahaushe ne dan asali, yana cikin Hausawa, ya san al'adun da Hausawa suke yi. To shikenan wata wanda aka yi mishi magana sai ya ce a ai waɗannan al'adu ne irin nasu na Hausawa, ba musulunci ba ne. Yace Fatiha da salati 10 ga Annabi, Fatiha da salati Fatiha, Fatiha da qul huwallahu al'adun Hausawa ne, shi kuma Bahaushe ne. Da haka aka zo ma da raunin shi ba gan shi kamar imamin mazhabi. Allahu Aha.
Mun kwana 3 a gare shi. Shi ya sauke mu.
Aha.
Daga fadar Zazzau muka je kafin mu aka ba mu littattafai da bayanai akan cewa ya saurare mu kuma ya tara mana jama'a.
Na'am.
Sai da aka yi haka. Rabar pastor.
Pastor ne kuma dagaci, kuma aka zo suna da daurin aure duk da Fatiha da qul huwallahu suke yi. To yanzu abin da ake ce maka yanzu wannan in ya musulunta, sai zo ya ce maka ya musulunta, ya ce yayi wanka, sai ka tambaye shi sai ka ji yayi duk yadda addinin musuluncin ya tsara, shikenan kawai sai a ci gaba da yin komai da shi. In aka tashi sallah, wannan karatun da ya iya sai a ce shi zai yi a sallah, sai ya ce ai ya iya. Haka abin ya faru ga Amr dan Salma, sahabi ne dan ƙarami, suke bayan garin Madina. Idan mutane suka to za su musulunta sai sun fara shigo ƙauyensu. To baban shi ne dagaci, sai baban shi sai ya ce kai in raka su wurin wannan mutum da ya zo da sabon addinin nan. To wannan yaro Amr yana dan shekara 5 6 sai je zauna. Annabi yana musuluntar da mutane sallallahu alaihi wa sallama, yana musu karatu, yana fatawa, yana jawabi. Wannan yaro kafin ka ce wani abu ya haddace Qur'ani da yawa. Rannan sai uban shi ya ce yo wanda irin abu ne kullum muna tura mutane su je su musulunta, mu ma mu je mana. Gaba ɗayan jama'a kauye sai aka yi mishi mubaya, aka je aka musulunta. To sai annabi ya ce ku dubi wanda ya fi ku iya karatu ya zama limamin ku. Yace sai suka duba duk ƙauyen ba wanda ya iya sai ni.
Yace shekara ta 7 suka naɗa ni, shine limamin gawa, shine limamin juma'a, shine limamin idi, shine limamin salatu khams, shine limamin ɗaurin aure. Yana ba da wannan labari ya kai shekara 86 a lokacin. Kusan shekara nawa, 79 ko 80 yana limanci. Abinda wannan karatun yake nuna, ka je ka samu Askari tare da sharhin Malam Yahuza ko kuma Malam Abubakar na kusa da Asalul Madariki, shine duk lokacin da wanda ba musulmi ba ya shigo cikin addinin musulunci, idan ya jahilci addinin musulunci, to in ya aikata wata ɓanɓarma ba a hukunta shi. Idan kuma ya san addinin musulunci kafin ya shigo cikin addinin, to abin da ya aikata kuma ana yadda da shi. Jubairu ɗan Mut'im ya ce bai haddace suratul Tur ba sai a bakin Annabi. Yaushe ka haddace ta? Yace Annabi kullun yana sallah da magariba yana karanta ta a gaban Ka'aba. A lokacin shi kuma Jubairu yana kafirci, yana dawafi. Ko kun fahimta? A Ka'aba sai Annabi ya zo da magariba yana sallah. To in ya zo yana sallah yana karanta suratul Tur. Shi kuma wannan ba musulmi ba ne, yana nan yana ji da haka har ya haddace. Shi yasa malaman hadisi suka ce na daga cikin sharaɗin riwaya, ai na daga cikin sharaɗin bayar da riwaya shine musulunci. Idan zaka ba da hadisi dole sai in kai musulmi ne, amma ba sharaɗi ba ne sai in ka karɓi hadisin kana musulunci. Ta iya yiwa wani yana kafirci ya ji wani hadisi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wani majalisi ya haɗa su, daga baya ya musulunta sai zo ya faɗi wannan hadisin. Malaman hadisi na karɓa, suna nan burjik a cikin Bukhari da Muslim. Hadisan da asalin sahabban sun ji hadisan ne lokacin su ba musulmi ba ne, amma lokacin bayar da hadisan su musulmi ne. Bayanai ne masu tsawo, sai ka je ka karanta al-Imam Suyuti a cikin Tadribur Rawi da al-Imam Ibn Kathir a cikin littafin shi Ikhtisaru Ulum al-Hadith. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sai malam yake cewa wa in kana tarkuhu takasulan, to kar ku manta muna magana ina hukuncin wanda yake yin sallah. In ya ce sallah ƙarya ce to ya zama kafiri. Idan ko ya zama yana kin yin sallah ne saboda kasala, ma'tiqabihi wujubuha, amma ya yarda cewa wajiba ce, kama huwa halu kafirin minan nas, kamar yadda yake haka halin da yawa mutane yake a yau. A zo ai sallah ba zai ba, bai ba, ba zai yanzu ba, kuma an jima ba zai ba. Amma in ka taba shi fa sai ce shi musulmi ne, sallah ba zai ce wajiba ce, to ina hukuncin shi? Faqad ikhtalafa al-ulama fihi, malamai sun saba, waɗannan sun ce yana nan a musulmi shi, amma musulmi mutumin banza, waɗannan kuma sun ce ya zama kafiri. Wa sayati tahqiquhu ba'da hadha, tantance wuri dangane da wannan mas'ala zai zo, wallahu ta'ala a'lam. Ma'ana ba a zuwa tattauna mas'ala, wannan mas'ala tana da girman muhimmanci jama'a. Shin musulmin da yake yin sallah da gangan amma ya da wajiba ce, kafiri ne ko musulmi? Don wannan matsala har yanzu jama'a ana dambarwa a cikinta. Shekaru kamar 15 da ta wuce sai da wata babban matsala ta taɓa tasowa, wadda idan mun je wurin zan gaya mana insha Allah ta'ala, za ku ga dambarwar da aka yi ta yi akan ainihin website, akan internet, wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza, har matsala sai da ta nemi ɗaukar salo ta koma siyasa kuma. ومنها أنه قد احتج أصحاب أبي حنيفة رحمهم الله بقوله أمر ابن آدم بالسجود على أن سجود التلاوة واجب. Idan mutum yana karatun Alƙur'ani sai ya zo ya karo da irin waɗannan wurare da aka ce ai sujuda, ina hukuncin yin sujudar? Almajiran Imamu Abu Hanifa sai suka ɗauko wannan hadisi suka ce wannan ya nuna cewa sujuda ta tilawa wajiba ce. Wa mazhabu Malik, sai dai kuma mazhabin Imamu Malik wa Shafi'i wal kafirin, da Imamu Shafi'i da yawa daga cikin malaman fiqh, annahu sunnatun, suka ce a sujudat tilawa to ba kamar sujuda ce ta sallah ba. Sujudar sallah wajiba ce, amma ta tilawa suka ce sunna ce. Wa ajabu an hadha bi ajuba, suka ba da amsoshi masu yawa game da ainihin wannan hadisi. Ahaduha, na farko suka ce Anna tasmiyata hadha amran inma huwa min kalam Iblis wala hujjata fiha. Fa in qalu hakahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa lam yunkirha, qulna qad haka ghayruha min aqwal al-kuffar wa lam yubtilha hal al-hikaya wa hiya batila. Kaji wata mas'ala ta usulul fiqh, wata dabbarwa ce mai girma, amma bari ku ji ta a taƙaice. Hanafawa suka ce sujudar tilawa wajiba ce, Malikawa suka ce ba wajiba bace. Sai Hanafawa suka ce to ai ga hadisi, a cikin hadisin nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idan dan adam aka umarce shi da sujuda yayi sujuda sai ya samu aljanna, don gashi ne an umarce ni da sujuda na kuta ta tabbata gare ni. Sai waɗannan Hanafawa sai suka ce ai ba hujja cikin wannan hadisin, domin ai shedan ne ya ce in Allah ya umarci dan adam, ba a bakin annabi ba, annabi ne ya faɗi, shedan ne ya faɗa. Sai waɗancan Hanafawa sai ce a yo, amma da annabi ya faɗi cewa shedan ya faɗi, ai bai ci gyaran magana ba, dalili ne akan ya yarda da ita. Sai waɗancan suka ce ba dalili ba ne, maganganu nawa ne annabi ya faɗa na kafirai, bai ci gyaran su ba ya wuce. Wata matsala ce mai girma a cikin usulul fiqh, mun ce ta. Alwajh thani anna al-murada amru nadb la ijab. Suka ce ai hadisin ma umarnin da ya zo umarni ne na mustahabbanci ba na wajibci ba. Al-thalith al-murad al-musharaka fi sujud la fi al-wujub. Wato sai suka ce a ana nufin sujudar sallah da sujudar tilawa dukkan su sun yi tarayya a matsayin sujuda ne, amma wajen hukunci waccan wajiba ce, wannan kuma ainihin wato mustahabbiya ce. Ƙarshe menene abin da yake daidai? Wannan yana daga cikin abin da yake wajibi a kanka a lokacin da zaka ce Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, Ahmad ibn Hanbal ya ce kaza, ba za ka ce duk wanda kuka ɗauka yayi daidai ba, ka bar mashirmanci, baka da ilimi, baka da saiti. Maganganun da suka yi lallai ne, wannan ta ce eh, wannan ta ce a, wannan ta ce kaza, wannan suna karo da juna. To dole ne akwai wadda take daidai, saboda Allah na cewa wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Abin duk da kuka yi saɓani to Allah yana da hukunci akan shi. قال الجامع وصلى الله تعالى عنه: لا يخفى عليك ما في الوجه الأول من الضعف، فالوجه الثالث هو الأقرب، فتأمل. Yace waɗannan amsoshin da suka bayar gaskiyar lamari kurakurai ne, musamman amsar farko. Yace in ma har akwai amsa mai ma'ana ita ce ta uku, ita ce gaskiya ne wannan sujuda ce. A suna sun yi ɗaya da sujuda sallah, amma hukuncin ba ɗaya ba ne. Don haka sujudu tilawa gaskiya sunna ce, kasantuwar dukkan su a sallah suke, amma suna da bambanci. Domin duk wani bayani, a lokacin da ka zauna kake tahiya, ko kuma fara daga tsayuwar sallah, lokacin da ka tsaya a tsaye a sallah kana sallah, me kake karantawa a yanzu? Fatiha. To wannan tsayuwar hukuncin su ɗaya da Fatiha. Don haka menene matsayin Fatiha? Farilla. To wal qiyamu laha fardun, haka malam qawaidi ya ce. To lokacin da ka gama karatun Fatiha ka koma sura, to karatun sura da kake yi me matsayin shi? Sunna. To wannan tsayuwar kuma yanzu ta koma sunna. Amma kaga tsayuwar in an dube ta a tsaye iri ɗaya ce, baka zauna ka tashi dan ka rarrabe ba, kana cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, shikenan yanzu wannan farilla ka gama ta, ita ce mai Fatiha. To yanzu tsayuwar ta canza hukunci ta koma sunna. Haka lokacin da kake tahiya, tahiyan nan sunna ce mu'akkada mai ƙarfi. To amma lokacin da ka koma kana waɗannan addu'o'i na ƙarshen sallah kuma fa, to waɗanda suke na sunnoni masu ƙarfi hukuncin zaman haka, waɗanda suke na sunnoni mustahabbai hukuncin zaman haka. A ƙarƙashin haka, kasantuwar sujuda iri biyu ta haɗu a sallah baya haɗa hukuncin. Sujudar da kake na raka'o'i farilla ce, amma sujuda da kake saboda karanta wata aya to wannan sunna ce. Wannan magana ita ce daidai. Jama'a mun gane?
Don haka abin da Malikawa da Shafi'a wannan suka faɗi na cewa sujudar karatun Alqur'ani mustahabbi ce, sunna ce, wannan magana ita ce daidai. Hanafawa wannan hadisin a cikin shi babu dalilin da zai wajabtar da wannan ainihin sujuda. Ina fata an gane. To gashi nan al-Imam al-Qurtubi ya ɗauko wannan mas'ala ya tattauna tattaunawa mai tsawo ƙwarai da gaske, wanda yake kana buƙatar ainihin ka samu wannan littafi nashi al-Mufhim, wato Qurtubi ba wancan mai tafsiri ba, malamin mai tafsiri. Na'am.
Game da sujudu tilawa, kamar da aka bayani, ba sharadi ba ne sai akwai alwala, ba sharadi ba ne sai an fuskanci alƙibla.
Na'am.
To yanzu misali mace tana zaune a ɗaki tana karatun Qur'ani, saboda ba ta tare da hijabi, in ta iya yi kawai?
Za ta iya yi. Mace ce tana zaune a ɗaki tana karatun Alƙur'ani, sai ta zo wurin ayar da take magana sujuda, za ta iya sujuda, za ta iya yi, ba sai ta ɗauko hijabi ta sa ba, ba wani sharaɗi ba ne. To na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dangane da bayanin da kai.